Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala Muhammad wa ahli tahirin. Ci gaba da bahasosi kan imani ƙarƙashin bincike kan addini. Imani yana da asasi tun a duniyar zar, ba a wannan duniyar ba ne. Wanda ya fi kowa alheri a waccan duniya ta zar, ya fi kowa imani da Ubangijinsa, to a wannan duniya zai fi kowa imani. Shi yasa za mu ga tunda manzon rahama shi ya fi kowa gasgata da Ubangiji, shine farko, sai zama shine fiyen halitta. Da Allah ya halittunsa a duniyar zar kafin wannan duniya tamu, da yawanci mutane ba sa tuna wannan alkawari, ba sa tuna waccan duniya. Farko lokacin da ya nemi ai imani da shi, farko wanda ya amsa imani da shi shine manzon Allah sallallahu alaihi. Sannan sai alayensa, sai annabawa, sai wasiyansu, sai sauran bayan Allah, har zuwa ƙarshen wanda ya furuci da imani da Ubangiji. Sannan sai waɗanda ba su yi furuci da imani da Ubangiji ba, daidai gwargwadon musawarsu. Wani ya yi shiru, wani kuma ya yi furta cewa bai yadda ba, wani ma bayan bai yadda ba ya yi magana banza. To haka daidai gwargwadon inadin mutum, daidai gwargwadon kafircinsa a wannan duniya. Kuma a wancan duniya din an kallafa musu ayyuka da suka aka ce su yi, suka ƙi. Allah ya halicci wuta da aljanna, amma ba wai aljannar da in an mutu za a koma ba, ba kuma wutar da an mutu za a koma ba. Aljanna ce wata daban da wata wutar daban. Sai ya ce da su duk su shiga aljanna, duk su shiga wuta. Sai duk muminai suka shiga wannan wuta, amma su makiya Ubangiji subhanahu ta'ala, masu saba masa, sai suka ki shiga. So da haka sai zama ya jarraba su da wannan abu tun farko a duniyar a zar. Kuma daidai gwargwadon saban da mutum da ya yi, gwargwadon mummunan sakamakon da zai samu a wannan duniya. Sakamakon haka ne za mu ga wasu ma ba sa cancanta a haife su da iyaye. Yawanci yayin da ake ci 'ya'yan haram ko 'ya'yan shegu da Hausa, wanda ba su da uba na shari'a, za mu ga a waccan duniya din sun yi munanan ayyuka da anan Ubangiji ya haramta musu iyaye na shari'a. Sai dai biological iyaye, iyaye na haihuwa shikenan, amma ba na shari'a ba. Kuma Ubangiji ya sanya wani hukunci na kaskanci gare su a nan duniya. Shi yasa ma wanda bai san wannan hikima ba zai ce dan me laifinsu? Laifinsu yana waccan duniyan ne. Kamar yanzu a barza ne mutum ya ga ana azabtar da wani, ya manta da ya yi rayuwa wannan duniya, muƙaddara ya manta da wannan duniya, ya ga ana azabtar da wani, sai ce me laifinsa? Shi ma a barza amsar da za a ba shi cewa shine a wannan duniya ya yi laifi. Ko wani ya ga wani ya shiga wuta a lahira ma, wani ya shiga aljanna, wani yana cikin ni'ima, zai ce me laifinsa? Sai a ce masa ai a waccan duniya din, wato a wannan duniya din ya girba, ya haifar da sharri, shi yasa ka gan shi a wuta. Wannan ita ce ansa. Ko da ko a ranar alkiyama ɗin nan mutum ya manta, shi yasa ma a ranar alkiyama wasu za su ce sun manta, ko su ce ba su yi ba, hannayensu da kafafunsu sai su shaida da cewa sun yi. Ka gani, tashhadu arjuluhum wa aydihim, kafafunsu za su yi shaida, hannayensu za su yi shaida a ranar lahira. Saboda haka kuma ba maki da gaske manta, ba mamaki da gaske ranar lahira ya manta cewa a duniya yayi kaza, amma kafafun shi za su tuna masa, hannayensa za su tuna masa. Saboda haka haka wannan duniya take. Shi yasa farkon wanda ya furci da Allah ga imani da Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi. Saboda haka sai Allah ya zaɓe shi shine shugaba, jagoran halittu baki ɗaya. Amin. Ruwaya tana cewa an tambaye manzo sallallahu alaihi wa bi ayi shay'in sabakta wulda Adam, da me kafi sauran yan adam daraja? Qala inni awwalu man aqarra bi rabbi, inna Allaha akhadha mithaqan nabiyyin wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala fa kuntu awwalu man ajab. Manzo Allah ya ce Ni ne na fi kowa, saboda mene ne farkon wanda ya furci da ubangijinsa. Ubangiji ya riƙe alkawarin annabawa, ya kuma riƙe ya shaida akan kawukansu akan cewa shin ba ne Ubangiji kuwa? Suka shaida da cewa eh, kai ne, kuma shi ne farkon wanda ya amsa. Sun amsa ne a duniyar zar tun kafin wannan duniya. Yake cewa Ubangiji subhanahu ta'ala ya ɗora su akan fitirar samuwarsa, kuma wannan fitira ɗin da suka amsa tun a alamar zar suna fahimta. Fitratan na lahin lati fataran nasu alaiha, halittar da Allah ya ɗora mutane, ya halicci mutane akan ta. Hiyal islam, shine imani da Allah, musulunci, musulunci da ma'anarsa mai faɗi, musulunci lokacin Annabi Adam har zuwa lokacin manzon rahama. Sau da haka hata da Annabi Musa, Isa, musulunci suka zo da shi da hukunce-hukuncen musulunci. Sau da haka sai fatarar nasu fatarahum Allah hina akhadha misaqahum ala tauhid. Ubangiji ya ɗora su akan tauhidi, ya ce alastu bi rabbikum, suka ce bala, amma wanda ba su imani ba ba su amsa ba. A nan fidira ita ce tauhidi. Da wannan ne yasa za mu ga a wannan duniya ɗin ba a yi riko da cewa wanda yake dole ya kasance mumini ya fito daga mumini ba, saboda an cakuɗa ƙasar gaba ɗaya, an cakuɗa. Ba a yi riko da cewa dole kuma musulmi ya fito daga mumini ba, duk ba a yi riko da wannan ba, an cakuɗa ƙasar duka. Zai iya yiwuwa mumini ya fito daga wanda yake kafiri, kafiri ya fito daga wanda yake mumini. Shi yasa za mu ga ruwayi da yawa da yawa daga ciki za mu ga suna magana kan abin da ya shafi yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy. Wannan a wannan duniya ne haka yake faruwa, sakamakon ƙasar da aka cakuɗa su, ƙasa ce a wannan duniya aka cakuɗa ta kuma aka yi su. Shi yasa da yawa suka imani da cewa a wannan duniya aka halicci mutum, kuma a wannan duniya zai wanzu, kuma a wannan duniya zai mutu, kuma a wannan duniya za a tashe shi. A shimfiɗa wata duniya ta zama tana da doka ba irin ta wannan duniyar ba akan wannan duniya. Ala halin, wannan sani zurfafin shi ga Ubangiji, kuma dogon bayani ne a cikin ilimin aƙida, wanda in mun zo ajin karatu akan wannan za mu bayyana shi da faɗaɗawa. Yake cewa da wannan ne za mu ga a wannan duniya maniyin kafiri yana shiga tsatson mumini, maniyin ya mumini yana shiga tsatson kafiri. Wato tsatson kafiri yana iya fitar da maniyi ya zama maniyin mumini, tsatson mumini yana iya fitar da tsatso, yana fitar da maniyin kafiri. Saboda me? Saboda wannan duniya an yi ta gida ne na cakuɗe, an cakuɗa kasarsu. Sai mu ga kafiri ya haifo mumini, mumini ya haifo kafiri, salihi ya haifo fasiki, fasiki ya haifo salihi. So da haka tun da alamun zar sun amsa kuma an riga an cakuɗa kasarsu a wannan duniya sun zo, saboda haka za mu gani. Shi yasa ruwaya suke cewa da yawa za mu ga nuɗufa ɗin mumini a cikin tsatson kafiri, kuma ba wani sharri da zai same shi. Shi yasa babu aibi dan baban mutum kafiri ne, babu aibi dan baban, babu alfahari dan baban mutum mumini ne. Na'am, salihancin mumini yana iya shafar mai babansa, ɗansa kai. Wa kana abuhuma salihan, babansu salihi ne. Salihancin sai na iya shafar 'ya'yansa, amma kafircinsa ba iya shafar 'ya'yansa. Shi yasa dan ko da an yi alfahari da imanin baba, amma ba imani ba shi da amfani. Alfahari shine ni mumini ne, yawwa, wannan shine alfahari, amma babana mumini ne, ni ba mumini ba, wannan ba shi da wata amfani. Haka ma babu wani aibi dan mutum shi mumini ne babansa ba mumini ba, babu wani aibi a kansa, domin wannan bai shafe shi ba. Allah ya lil insani illa ma sa'a. Wannan kuma saboda rahamaniyar Ubangiji da take aiki ne, rahamaniyar Ubangiji da take aiki, rahamaniya ce da take baiwa ta Ubangiji, da kafircin uba baya shafan ɗansa, baya shafan laifin ɗansa, amma imanin uba yana shafar ɗansa ya samu alheri sakamakon wannan. Waƙa na abuhu masalan ya ishe mu dalili. Allah ya kiyaye dukiyarsa saboda alherin uban, ba don iyayen ba, amma ubansu na gari ne. Kamar dai abin nan ne haka ya yake da suna, kamar a ce wani bulo ne a cikin gini, Haka maniyin mumin yake zama a cikin jikin kafiri, haka kuma maniyin kafiri ke zama a jikin mumini. Idan ruwan sama ya sauka, sai wannan wato bulo din yana nan a jikin ginin kuma ba zai cutu ba, ba abin da zai cutar da shi. Kamar a ce ko kuma a ce 'ya'yan itaciya ne, iri ne da aka shuka a cikin ƙasa, ƙasa ɗin a sa mata taki tana wari, amma iri ya fito mai kyau. Haka mumini yake zama a cikin jikin kafiri a tsatsansa. Insha Allah za mu ci gaba da bayanai kan imani idan mun zo karo na gaba. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.